Mu a vision ɗinmu, Bola Ahmed Tinubu ya zamto a ce duk Najeriya babu inda ya samu ƙuri'a kamar ya Jigawa State, da kuma mai girma gwamnan mu jihar Jigawa, ubanmu mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi, shine silar zuwa na wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Freedom Radio.
Za mu so mu ji da muke tare.
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Honorable Khalid, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa. Na shigo wannan kafa ta Radio Freedom ne mai tarin albarka ba don komai ba, domin in ƙara bayyana mutane irin manufofinmu na ita kanta jam'iyyar APC da kuma irin manufofi na ubanmu mai girma gwamnan jihar Jigawa. Abin da yake tafe da mu kenan, da kuma tallan ɗan takararmu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kan a fito kwanmu da ƙwarƙwata mu mara wa Bola Ahmed Tinubu baya a wannan zaɓe mai zuwa, ya samu ƙuri'a irin wanda bai taɓa samu ba. Mu a vision ɗinmu, Bola Ahmed Tinubu ya zamto a ce duk Najeriya babu inda ya samu ƙuri'a kamar ya Jigawa State, da kuma mai girma gwamnanmu jihar Jigawa, ubanmu mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi, shine silar zuwa na wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Freedom Radio.
Abubuwa sun kankama, wasu suna kallon Jigawa ma falle ɗaya ce. To kai ya kake gani?
Kai, to ni gaskiya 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 har ka bani mamaki ma da kake magana wai Jigawa kai kirawo Jigawa falle ɗaya. Wannan magana sai in ga kamar kana maganar mafarki ne, kamar wani abu ne wanda ake kira da yi tatsuniya, wanda duk da yake kai ɗan jarida na ga kai saurayi ne, wataƙila baka san tatsuniya ba, tunda lokacin ku wataƙila ba a yin tatsuniya. To akwai wani labari wanda ake creating ɗinsa, mutum yake creating ɗinsa da ake kiransa tatsuniya. To ai bari in gaya maka ɗan jarida, al'ummar Jigawa State, ina gaya maka, tun da aka yi creating na Jigawa State ba taɓa gwamna wanda yake aiki ya mai girma gwamnan mu na jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi ba. Dalilin da yasa na gaya ma haka, mai girma gwamna duk Jigawa State babu wani saƙo da lungu inda mai girma gwamna bai aiki ba. Idan ka ɗauko 27 local government, babu wata local government da za ka je ka baka ga aikace aikacen mai girma gwamna ba. Duk 27 local government da muke da shi. Idan ka ɗauko ɓangaren harkar lafiyar nan, mai girma gwamna ya taɓa. Harkar ilimin nan, mai girma gwamna ya taɓa. Harkar aikin gonan nan, mai girma gwamna ya taɓa. Haka harkar security ɗin nan, mai girma gwamna ya taɓa. Haka ɓangaren asibitocinmu, haihuwa kyauta. Haka ɓangaren education free. Haka mai girma gwamna ya zo ya taɓa civil service, ma'aikata wanda suke aiki. Aka zo aka ba su kaɓaki na alkhairi, aka zo aka ba su albashi irin wanda ba a taɓa yin sa a Najeriya ba. Mu Jigawa mu ne first one. To don haka ina gaya ma, mu a vision ɗinmu, al'ummar jihar Jigawa, a yanda muke so, so muke idan mai girma gwamna ya gama shekara 8 ɗinsa ya fito, mu za mu tsaye da shi ɗan takara na shugaban ƙasa. Ba don komai ba, wannan roman demokuraɗiyya da mutanen Jigawa suke kwankwada, ya zamto a ce mutanen Najeriya gaba ɗaya sun amfana da wannan abu.
To ka lissafa ayyukan mai girma gwamna, ko kuma a matsayin ku na SA, wani irin ayyuka kuka yi?
Eh to, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan aka ce ma SA, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa kenan. Shine mu mai girma gwamna ya ba mu SA, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, ni a matsayina na SA na yi amfani da wannan dama na yi program ni ma kaina a matsayin ofis ɗina ya kai sau 5 wanda yake ƙarƙashin ofis ɗina. Na kuma taimaka mutane ya fi sau nawa, kuma kullum ta Allah aikinmu kenan, 24 hours aikinmu. Ina za ka je aikace aikacen jama'a, daga ina ka fito, aikace aikacen jama'a shine aikinmu, kuma daman shine amanar da mai girma gwamna ya ba mu, kuma cikin yardar Ubangiji muna sauke wannan amana.
Honorable Khalid, matsayinka na SA, ta ina kake samun kuɗaɗen shiga kake yin wannan ayyuka? Wasu kuma SA ɗin suna kukan ba sa samun kuɗi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari in baka labari, Malam Usman, shi abu duk abu idan ka sa rai akan za ka yi, to fa za ka yi. Mu mai girma gwamna ya ba mu amana ne ba don komai ba, saboda ya ga mun yi mun cancanta. Dalilin da ya sa ubanmu ya ɗauko amana ya ba mu kenan. Duk wani wanda ya ce ma ba a samun kuɗi a SA, ƙarya yake. Ana samu iya daidai bakin gwargwado. Kuma mu a siyasa muna da wanda yake iyayen gidanmu ne, mu a siyasa muna da wanda suke ba mu support akan tafiyar mai girma gwamna.
Kamar su
100%. Kamar yanzu idan ka ɗauko Honorable Salihu Bambo a tafi, ni da zan yi program ko zan yi wani abu, daga na buga mar waya na gaya masa, wallahi tallahi zai accept. Saboda ya san waye ni, ya kuma san lalle ilalla ni mutum ne mai kishin al'umma. Idan ka ɗauko Architect Bala Usman Gwaram, ka ɗauko Architect Bala Usman Gwaram, injiniya ne, professor ne.
Daga na buga ma waya ko zan yi program ko zan yi wani abu, wallahi zai ce ka je ka yi. Saboda ya san kullum 24 hours mu aikin mu kare mu kuma mai girma gwamna. Yasa za ka ringa jina irin Freedom Kano, za ka ringa jina a Sawaba Radio, duka ina program. Kuma wannan kamar yadda ka faɗi, empowerment da na yi a baya, na empowerment na kiwon kaji na mutum 300 da wani abu. Empowerment ɗin da na yi a baya ba na yi ba ne ba don komai ba saboda yarjewar Ubangiji Subhanahu Wata'ala, kuma na samu taimako, support da dama, kuma cikin yardar Ubangiji empowerment ya faru, aka zo aka yi empowerment. Yanzu ma albishirin ka, ina ma vision, akwai empowerment ɗin da za mu yi kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan. Za mu koya mutum 370, za mu koya musu kwamfuta, za kuma mu koya musu design ɓangaren mata kenan, wasu kuma za mu koya musu make up. In Allah da kwanan nan za mu yi selecting ɗin mutum 500 daga ƙarƙashin ofis ɗinmu. Za mu yi wannan abu ba don komai ba, domin mu taimaka mu hali irin na ubanmu mai girma gwamnan jihar Jigawa.
Honorable Khalid, daga ƙarshe da me wani saƙo za ka yi?
Assalamu alaikum. Da ƙarshe zan yi godiya ga shi ubanmu maganin kukanmu mai girma gwamna jihar Jigawa, Malam Umar Namadi. Kuma ina kira ga al'ummar Jigawa a fito a mara mai girma gwamna baya. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Jigawa akan wanda ba su yi rijistar katin zaɓen nan ba su fito su tafi su je su yi rijistar katin zaɓe. Saboda duk sanka da mai girma gwamna, in baka da rijistar katin zaɓe to soyayya ta zama aikin banza kenan. Amma muna kira ga al'umma wanda ba su iya rijistar katin zaɓe ba su tafi su yi rijistar katin zaɓe. Za mu yabo ga Allah Subhanahu Wata'ala, tun da kaga yanzu a rishashen da aka yi na wanda na jihohin da suka yi katin zaɓe gaba ɗayan mu Jigawa mu muka fi ko ina yawa a faɗin Najeriya ma gaba ɗaya. To kaga muna kira ga al'ummar jihar Jigawa, kuma muna godiya da wannan a haka a fito ga wanda ba su yi nan ba a fito a yi, domin ranar zaɓe muna so mu ga kowa sassafe ya fito ya tafi gindin akwati, ya zo ya zaɓinsa, ya zaɓi shugaban ƙasa, ya zo sati 2 da zai zago, an zo an yi zaɓen gwamna, ka zo ka zaɓi gwamnanka. Muna so a ba wa jam'iyyar APC ƙuri'a wacce ba a taɓa yi ba a Jigawa, shine vision ɗinmu.